Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Mira, kashi na 19 na marubuciya Khaleesat Haiydar. Badiya ce ke ta rusa kukan azaba, ga bakinta ya yi suntum, tana biye da Hajja da ke riƙe da hannunta suka nufi ƙofa. Mama Ladi ta ajiye kwanon abincin hannunta ta ce, "O'o Hajja, da haka za ki ce ba haka za ki ce ba, yaran nan fa duk ɗaya suke a wajenki. Ni wallahi abin da ya sa hankalina bai tashi ba saboda na san ba wani can bare ba ne ya mata wannan mugun bugu haka. Ɗan uwanta ne na jini fa. Zuciya ce kawai ta ɗebe shi ya yi mata wannan aika-aikan, kai har ma da sharrin shaiɗan, dan ni na san ba haka ya yi niyya ba." A mugun fusace Hajja da ke ta huci ta ce, babu abin da ta haɗa da shi banda uwarsa da take ƙanwar uwarta. Don haka kar ki sake ce masa ɗan uwanta, Ladi. Anti Mariya dai na maƙale a ɗakin baƙi tana jiyo duk abin da ake yi a falon, amma ta ƙi fitowa. Mama Ladi ta kwaɓe baki ta jawo kwanonta ta ci gaba da tsotsar ƙashin hannunta ta ce, "To ke yanzu da kika fige ta haka, ina za ku samu ku je bayan babu abin hawa da talatainin daren nan? Wannan ai sai mai adaidaita sahun ya tsorata ya zata ɓarauniya ce ta tsere daga hannun jami'an tsaro. Wai anya ma Badiya ce wannan kuwa, ko dai haukanmu muke, ya za a yi daga ɗan duka baki ya sintuma ka kamar leɓen raƙumi?" Mama Ladi na kaiwa nan ta tuntsire da dariya har da kwanciya tana kyakyatawa ta ce, "Hajja, duka ne fa an riga da an nakaɗa mata shi, babu yadda muka iya, sai dai mu ce alhamdulillah, komai Allah ya yi daidai ne. Kawai haƙuri za ki yi, idan Allah ya kai mu gobe da asubar fari sai ki ja ta ku tafi inda za ku. Amma yanzu dai ku rufa mana asiri, don kuna fita idan Allah ya sa kuka haɗu da 'yan sanda cikin daren nan, duk bayanin da za ku masu ba za su gamsu ba. Cewa za su yi sata ta je aka yi mata haka." Cikin kuka Hajja ta katse ta ta ce, "In kwana wato su ƙarasa kashe ta, Ladi, in kwana saboda gidan ubana ne nan ɗin ko kuma gidan ubanta? Ai wallahi da dai ni da Badiya mu kwana a gidan nan, gwara ko a titi ne mu je mu yi shimfiɗa mu kwanta. Kuma ba laifin kowa ba ne, laifinta ne. Dan ɗazu da safe da laifina ne. Ɗazu da safe ta buƙaci na bata mukulli, na ƙi bata. Da na san haka zai faru, da marainiyar Allah da na bata. Sannan da a ce na yi tafiya ta tun safe, na je na yi abin da zai fi min alkhairi a gidana, da hakan bai faru da marainiyar Allah ba. Ko dabba ba za a yi ma wannan dukan da aka mata ba. Ki duba jikinta fa duka farfashe, duba bakinta fa, ƙafarta kuwa da ƙyar idan ba ta yi targaɗe ba. Yanzu idan dangin ubanta suka ce ai sun ɗau mataki, sai sun ɗau mataki a kan wannan abin da aka mata. Na isa na hana su ne? Ko ɓarawo ba za a yi mai wannan tsinannen dukan na rashin imani ba, balle ita da ba sata ta yi ba, kuma ɗan mutum ta kashe ne, kawai tsabar zalunci da za a yi mata wannan abin, wannan ai kafirci ne. Kuma in dai burin mutane ne cin mutuncin marasa su su wulaƙanta, to wallahi ba za su wanye lafiya da duniya ba. Sannan ko ma wane ne ya mata wannan aika-aikan, Allah ya isar mata cikin gaggawa. Babu yafiya tsakaninta da koma waye, ni ma kuma ba yafewa zan yi ba, tunda dai amana ce ita." Ami da ke tsaye falon ta kasa cewa komai sai hawaye, gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi, gaba ɗaya ta kasa magana. Mama Ladi dai sai fama take da ƙashin hannunta, tana lullumshe ido, tana kallon Hajja. Hajja ta fige hannun Badiya da ke dingishi tana rusa kuka har sannan. Za su fita daga falon Ami ta yi ƙarfin halin bin su ta ce, "Don girman Allah Hajja, ki yi haƙuri ki bari." A fusace Hajja ta dakatar da ita ta ce, "Ba abin da za ki ce min, in yi haƙuri in bari a kashe ta ki huta, ‘ya'yanki su huta ko? Kuma ki je ki rungumi wacce za ki runguma da ta fiye miki Badiya tun asali da ke da yaranki. Ai tun ba yanzu ba dama kike nuna ba ki haɗa komai da Badiya ba, ni kaɗai ce dolen Badiya a duniyar nan tunda ni na haifi uwarta." Mama Ladi ta buɗe baki ta ce, "Ka ji wata magana kuma, to wai ita Badiya ‘yar gwal ce da ba za a doke ta ba? Ni wani irin duka ne ban sha a wajenki ba, ina ƙarama, duk da bani da uwa bani da uba a lokacin. Kin dubi maraici na da yake nakaɗa min duka? Yarinya munafuka kawai mara tsoron Allah, ki yi ta ɗaure mata ƙugu. Wato ai duk wannan tsiyar da take tafkawa so yake a zuba mata ido ko, saboda ga ta munafukar marainiya ko?
To wai ma uban waye ba maraya ba a zamanin nan na yanzu? Ni iyaye gare ni? Baki na fa da nata na bata labarin yadda aka samo Mira da zuciya ɗaya. Sai ga labari a duniya an kasa a faranti ana ta yawo da shi. To wani marayan arziki ne zai yi wannan mugun abu? A marayun ma Badiya 'yar iska ce kawai. Hajja ta ce, ke ma Allah ya isa tsakanina da ke wannan kasafin da kika mata Ladi. Insha Allahu sai Allah ya saka mata, za kuma ki gani a ƙwaryarki. Mama Ladi ta kwaɓa baki ta koma ta ci gaba da taune kashinta tana hararar Badiya. Hajja ta ce, kuma ina ce dai saboda ni kika zo garin nan ko? To ki koma inda kika fito, ba a buƙatar ki a nan. Ba na son ma ki ce za ki ƙara zumunci da 'ya'yana, ni da na zame miki dole, ki yi da ni, amma ba 'ya'yana. Hajja na kaiwa nan ta fice daga falon tana riƙe da hannun Badiya. Mama Ladi ta kalli Ami ta ce, To ko dai wiwi Badiyar ta banka mata ne ta sha. Ami dai ta kasa ci gaba da tsayuwa, ta zauna kan kujera tana kuka sosai. Mama Ladi ta ce, ko ma dai waye ya wannan jibgar, Allah ya masa albarka. Kyau a ce ma ya cire mata haƙora biyu na sama da na ƙasa, ta dawo kamar mujiya. Mira dai ta gaji da zaman falon baƙi, ga baccin da ta fara ji, gaba ɗaya tana zaune kusan awa ɗaya a falon. Ta kalli agogon da ke nuna ƙarfe 10:40, sannan ta kalli inda yake kwance. Waya yake amma duk babu wani tazara tsakaninsu, ba ta jin abin da yake cewa. Ta kula cewa waya kawai yake. A hankali ta ce, ina jin bacci yaya. Ya daga kai ya kalle ta sai kuma ya miƙe ya zauna ya katse wayar. Bayan 'yan sakanni ya tashi. Tana ganin haka ta tashi ita ma, ya nufi ƙofa ta bi bayansa. Sai da ya fito falon ya kashe esin da wutar falon sannan ya kulle ƙofar. Ya fara sauka ƙasan ginin tana biye da shi. Suna shiga main falo ɗin gidan suka tadda Ammi da Mama Ladi har sannan a falo. Ita dai Anti Mariya daga ƙarshe dama kwanciyarta ta yi a ɗakin baƙin ta fara bacci don ba ta da ƙwarin gwiwar fara rarrashin Ammi. Kallo ɗaya ya yi masu gaba ɗaya bi ya yi sama fuskarsa a murtuke. Mama Ladi ta yi saurin cewa, yauwa Usman, don Allah na ce gobe za ka kai ni gidan Mashir. Ka san ba da ni aka je aka kai amaryarsa ba. Daga shiga maƙota in fito na tarar wai an tafi kai amarya. Ka ga Mashir ai ba zai ji daɗi ba, a ce ban je ba ko? To ina gudun kar ya ƙullace ni, shi ya sa gobe da sassafe za ka kai ni gidan. Usman ya ce Allah ya kai mu. Daga haka ya wuce sama. Amma ta bi shi da wani kallo, shi kam ya ƙi kallon ma inda take dama. Mama Ladi ta ce, kya wani bi shi da harara, me ya miki? An ce miki kowa ne baya son gaskiya kamar ke da uwarki? Mira ta juya a hankali ta tafi kicin don ta sake dafa ma Ammi shayin da take dafa mata ɗazu. Ammi na zaune a bedroom ɗinta da safe, waya na kara a kunnenta, cikin sanyin murya ta ce, wallahi ban yi wani baccin kirki ba jiya. Daga ɗaya ɓangaren Mahir ya ce, please ki kwantar da hankalinki Ammi. Insha Allah zuwa anjima zan je can gidan nata. Ke ba sai kin je ba tunda ranta ya ɓaci haka. Da damuwa Ammi ta ce, amma shi Usman bai duba halin da nake ciki ba, ya ƙara ɗauko min wannan maganar bayan ya san halin Hajja. Me yasa ba zai kula da halin da nake ciki ba? Mahir ya ce, to kika san abin da ta yi masa? Ke dai kawai ki bar zancen. Shi da ba shiga harkar da yake ba, kika ga ya yi mata hakan, ai kin san dole akwai abin da ta masa. Ammi ta ce ya wuce wannan abin da ta yi kan auren Mira. Ai bai wuce abin da ta yi kan auren Mira ba. Bayan shi ai ba wani abu da ya haɗa ta da shi na ga. Burinsa kawai ya ga ya janyo min magana. Shekarun baya haka yarinyar nan ta nuna tana son shi, in ba shi ba ba za ta yi aure ba. Amma duk irin lallaɓa Usman ɗin da ne, daga ƙarshe ka ga abin da ya mana gaba ɗaya. Shi ya sa har yanzu Hajja ke ƙullace da shi. Ba kuma hakan fa tana sane da komai, shi ya sa take ƙullace da shi. Saboda Usman ta ƙi tsayar da miji. Sannan kwanaki ƙiri-ƙiri ya ɗauko ta a motar sai ƙi. Babu abin da Hajja ta manta ba ta gaya min ba a waya. To yanzu kuma ka ga irin dukan da ya mata, haka kawai ya ja min magana a wajen Hajja. Mahir ya sauke ajiyar zuciya ya ce, ni dai yanzu duk ki bar zancen nan, ki kwantar da hankalinki Ammi. Ki samu ki yi breakfast, ki sha magungunan ki ki kwanta. Insha Allah anjima za mu yi magana idan na je gidan.
A hankali Ammi ta ce, "Na ji Mama Ladi na cewa za ta je wajen naku yau. To ba na son in yi magana da ita ne, ita ma ta juya min zance, ya sa ban ce mata komai ba. Amma ai bai kamata daga tarewar yarinya a fara mata sintiri ba." Mahir ya ce, "Ai ba komai don ta zo Ammi, ita da ba a garin take ba, ai kawai shi kenan." Mahir ya juya jin an buɗe ƙofar ɗakinsa ya ce, "Za mu yi magana Ammi, sai an jima." Ammi ta ce, "To ka gaida Hasinar." Ya ce, "Insha Allah." Sai kuma ya maza ya ce, "Mira fa?" Hasina ta yi still bakin ƙofar ɗakin bayan ta shigo tana kallon sa. Daga ɗaya ɓangaren Ammi ta ce, "Yanzu ta fita." Mahir ya ce, "Ina fata dai tana lafiya yanzu ko?" Ammi ta ce, "Za mu yi magana an jima Mahir, ka samu ka huta." Mahir ya ce, "To sai an jima." Daga haka ta katse wayar, juyawa yana kallon Hasina da ta wani haɗe rai tana cika tana batsewa. Tana kallon sa ya ce, "Kin tashi a baccin?" Bata tanka shi ba ta juya ta fice daga ɗakin, ya bi ta da kallo. Sai kuma ya miƙe ya bi bayanta. Anti Mariya ta kalli agogon da ke nuna ƙarfe 8 da 'yan mintuna na safe, sannan ta kalli Mama Ladi ta ce, "Mama Ladi, ai yayi wuri. Ki bari ko zuwa ƙarfe 11 ne, da ƙyar sun tashi a bacci ma yanzu." Mama Ladi da ke ta saka da kunkunanni irin na 'yan da take ta saka irin kuɗaɗen nan na kasuwa a dukunkune. Ta juya tana kallon Anti Mariya ta ce, "Mariya, ba fa gidanki na ce zan je ba, balle ki gindaya min sharaɗi da ƙa'ida. Gidan Mashir na ce za ni. To ke me naki a cikin banda rakiya da na ce za ki min in kina ra'ayi? In kuma ba ki ra'ayi ki sha zamanki. Mu a garinmu fa in ƙarfe 7:30 na safe yayi to za ka je inda za ka je ka dawo ka huta." Juyawa Anti Mariya ta yi ta nufi ƙofa, Mama Ladi ta bi ta da harara ta ci gaba da saka dukunkunan ɗan kunnenta, tana gamawa ta tafi ɗakin Usman. Sai da ta ƙwanƙwasa ya yi sau 10 sannan ya buɗe ƙofar yana kallonta daga sama har ƙasa. Buɗe baki ta yi ta ce, "Kai kuma ya da bacci bayan na ce maka za mu fita yau, ko ka manta ne?" Ya ce, "Za mu fita mu je ina?" Cikin ɗaga murya ta ce, "Yau na ga jaraba. Ban gaya maka za ka kai ni gidan Mashir ba?" Ya ce, "Da sassafe nan za ki je gidan nashi?" A fusace Mama Ladi ta ce, "Mu ba a garinmu war haka har mutum ya je ya yi sabgar gabansa ya dawo gida." Usman ya ce, "To bari in shirya, koma ɗaki ki jira ni." Mama Ladi ta ce, "To dai ya fi. Ina nan ina jiran ka." Daga haka ta juya ta bar wajen. Ya kulle ɗakinsa ya ci gaba da kwanciyarsa. Haka Mama Ladi ta tafi falon Ami tana ta raba ido tana jiransa. Wajen ƙarfe 11 Usman ya shigo falon Ammi da sallama. Mama Ladi na kallon sa rai a ɓace ta ce, "Amma Usman, ko dan yadda na taƙarƙare na dinga kare ka wajen Hajji jiya, bai ci ka wulaƙanta na haka ba yau. Tunda nake ban taɓa zuwa unguwa ƙarfe 11 ba." Usman ya yi murmushi ya ce, "Yanzu dai tashi in kai ki." Mama Ladi ta ce, "Haba don Allah, wallahi ba don kai ne ba da na fasa wannan gantalalliyar tafiya in huta ma raina. Wannan ai wulaƙanci ne, kuma ni ba a wulaƙanta ni in ɗauka gaskiya. Har fa gyangyaɗi sai da na yi na tashi." Ita dai Ammi bata ce musu komai ba, Usman bai yarda ya kalli inda Ammi take ba, tun asuba da ya shigo ya gaishe ta ta amsa mishi kamar ba za ta amsa ba. Anti Mariya ta shigo falon, Mira na biye da ita a baya, riƙe da abinci. Mama Ladi ta miƙe ta ce, "To ka ga Mariyar da na ce za ta raka ni, idan ita ma ta canja shawara ne, sai in ji yanzu, mu yi tafiyar mu kawai." Anti Mariya ta ce, "Tafiyar ne?" Mama Ladi ta ce, "Ato, sai yanzu ya ga dama. Dama uwar ta ce da ƙyar ya kai ni, da yake ta san halin abinta." Tana cikin faɗin haka sai gashi an shigo. Tunda ɗan halak ne, tunda ɗan halak ne sai gashi ya shigo. Anti Mariya ta ce, "To bari in ɗauko mayafi a ɗakin Ammi." Ta tafi ta ɗauko mayafinta. Mira ta ƙarasa gaban Ammi ta ajiye mata abincin hannunta, a hankali ta ce, "Ammi, ga abincin." Juyawa ta ta kalli Usman ta ce, "Ina kwana?" Ya ce, "Lafiya lau." Anti Mariya na fitowa Mama Ladi ta ɗauka ta jakarta. Wata ce za ta ɗebo kayan gara a rataya a kafaɗa ta ce, "To sai Allah ya dawo da mu kuma." Usman ya kalli Mira ya ce, "Ke ba za ki je ba?" Mama Ladi ta juyo ta ce, "Ato, na ce ta shirya mu je taki, ka santa da taurin kai tun tana yarinya. Har Mariya sai da ta yi mata magana ƙimimi yarinyar nan ta ƙi, to me za mu yi mata?" Usman na kallon ta ya ce, "Ɗauko hijabin ki mu tafi." Yana faɗin haka ya nufi ƙofa ya fita.
Mira ta juya ta kalli Ami, Ami ta ce, "Tashi ku je." Miƙewa ta yi ta tafi ɗakinta, a parking space ta tarar da su suna jiranta. Anti Mariya ta buɗe wa Mama Ladi bayan mota ta shige ciki, sannan ita ma ta shiga, Mira ta ƙaraso ta buɗe gaba ta shiga. Sai da suka bar gidan Mama Ladi ta tuntsire da dariya har da kyakyatawa. Anti Mariya ta saki baki tana kallonta. Usman kam ta madubi ya dinga kallonta. Ta yi dariya mai isarta ta ce, "Wai Usman, me ya haɗa ka da Badiya ne, kai mata wannan dukan mutuwan haka?" Ƙara tuntsirewa ta yi da dariya har da kwanciya. Anti Mariya bata san sanda ta fara dariyar ba ita ma, dan dariyar Mama Ladi ne ke bata dariya. Usman ya ce, "Wace ce kuma Badiya?" Mama Ladi ta tsagaita da dariyarta, ta ɗago tana kallonsa ta ce, "Ai ban san ta ba." Mama Ladi ta ƙara tuntsirewa da dariya ta ce, "Wallahi na ji daɗin abin da kai mata. Kawai inda raina ya ɓaci da har take gane mutane da ke kanta shine kawai raina ya ɓaci. Kyau a ce ba ta gane kowa, ai jiya ka sha tsinuwa wajen Hajja." Usman na ci gaba da tuƙinsa ya ce, "Ina ruwana da tsinuwarta tunda ba ita ta haife ni ba?" Mama Ladi ta ce, "Ato dai, ni ma dai haka na gani. Ta dai kwashe ta sun tafi, ko yaya suka isa gida oho." Anti Mariya ta ce, "Amma me ta maka kai mata wannan dukan, Usman?" Usman ya ce, "Ni wai waye ce ni na doke ta? A ina muka haɗu na doke ta?" Mama Ladi ta ƙara fashewa da dariya ta ce, "Ni ma dai haka na ce, wa ya sani ko aljanin dare ne ya lallabce ta haka za a zuwa kala wa Usman." Har suka isa gidan Mahir, Usman bai sake cewa komai a motar ba, ya saki ya yi fakin a waje yana kallon su ta madubi. Mama Ladi ta ce, "Motar ba za ta iya shiga gidan ba ne?" Usman ya ce, "Ai juyawa zan yi." Anti Mariya ta ce, "Ka juya kuma? A jiran mu za ka yi, duka duka minti nawa za mu yi?" Mama Ladi ta ce, "Ban gane minti ba, Mariya. Wai nufinki muna shiga za mu fito kamar barayi?" Da mamaki Anti Mariya ke kallon ta. Mama Ladi ta ce, "Ni dai ba ruwana, buɗe min mota in sauka." Anti Mariya ta buɗe motar ta fara sauka, sannan Mama Ladi ta sauko. Buɗe motar Mira ita ma ta sauka. Anti Mariya ta ce, "Kai ba za ka shiga ba, Usman?" Ya ce, "A'a." Mama Ladi ta ce, "Haba, ya kake haka ne? Komai naka babu tsari haka kake? Gidan yayan naka ne ba za ka shiga ba? Ka sa masa albarka ya yi aure? Ko hasada kake da shi?" Tuni Anti Mariya ta nufi gate, Mira ta bi bayanta. Sau ɗaya Anti Mariya ta yi knocking ƙofar, ta shiga falon gidan aka buɗe. Mahir ya koma gefe da murmushi a fuskarsa, ganin su ya ce, "Sannu da zuwa, anti." Anti Mariya ta shiga falon, Mira na biye da ita, ta ce, "Sannu ango, ya gidan?" Sai da suka zauna a falon ya ƙaraso ya zauna shi ma, ya gaida Anti Mariya da ladabi. Ta amsa ta ce, "Ya gidan?" Ya ce, "Alhamdulillah." Kallon Mira ya yi suna haɗa ido, ta ce, "Ina kwana?" Ya mata murmushi ya ce, "Lafiya lau Mimi. Ya su Ammi?" Ta ce, "Alhamdulillah." Mahir ya kalli Anti Mariya ya ce, "To ina Mama Ladin?" Ko rufe baki bai yi ba sai ga ta da Usman sun shigo falo, tana cewa, "To kaga ai shi ma sai ya ji daɗi ka shigo." Mahir ya miƙe yana mata sannu da zuwa, ta ce, "Ina amaryar?" Ya ce, "Bari in mata magana, tana ɗaki." Usman ya ce, "Good morning." Mahir na kallon sa ya ce, "Morning." Juyawa ya bar falon, Anti Mariya ta kalli Usman da yake zama ya tsaya bayan kujera. Ta ce, "Kai kuma ya haka kamar soja? In zama zama, in kuma fita fita." Ɗan murmushi ya ƙaraso cikin falon ya zauna. Ba a ɗau lokaci ba Mahir ya dawo falon ya ce, "Tana fitowa yanzu." Kicin ya tafi ya kawo musu ruwa da drinks ya ajiye. Kusan minti 15 Hasina ba ta fito ba. Mama Ladi sai hira take da Mahir, tana ba shi labarin yadda aka samu wanda ya lakaɗa ma Badiya duka, kuma har yanzu ba a san ko waye ba. Shi dai Usman danna wayar sai yake yi, Anti Mariya sai dai zuba ido take daga fitowar Hasina. Shiru har bayan minti 20. Can Mama Ladi bata ankara ba ta ce, "To wai ita amaryar ‘yar wane sarki ce ita da za ta shanya mu a nan kamar ‘yan iska?" Mahir ya ce, "Ina jin wanka take." Daga haka ya miƙe. Anti Mariya ta taɓa baki. Ɗakin ya sake koma ya same ta kwance tana danna wayarta. Da mamaki ya ce, "Hasina, wai baki ji abin da na ce miki ba ne?" Hasina ta ajiye wayarta ta wani haɗe rai ta ce, "Haba don Allah, daga kawo mutum awa 24 bai yi ba, a fara masa sintiri haka, Mahir. Wani ɗan gidanmu kaga ya zo nan ne? Ai ko ba komai, asan ina tare da gajiya. Ai sai a bari na huta ko na sati 2 ne kafin a fara zarya. Amma daga tarewa ta kawai a fara zuwan min gida da safe haka."
Kallonta kawai Mahir yake ko ƙiftawa babu, ya ma rasa abin da zai ce mata. Bayan 'yan sakanni ya juya ya fita daga ɗakin, ta bi shi da harara. Tunda ya fito Anti Mariya ke kallonsa, bai yarda ya kalle su ba, ya zauna ya ce, tana ban ɗaki ne. Mira dai na kusa da Anti Mariya a zaune, Mama Ladi ta ce, ai ko ita ce wacce ta fi kowa ƙiba saɓar-saɓar a duniya, ya ci a ce ta gama wankan ta fito haka. Awan mu ɗaya fa yanzu a nan a zaune. Wace ce wannan ka aura haka, Mahir? Ko har an fesa mata daga Ƙaraye nake da take ƙoƙarin kawo min raini. Shi fa Ƙarayen nan ba ƙauye ba ce, don ma ku ji na faɗa muku. Usman ya miƙe ya nufi ƙofa ya bar falon. Mama Ladi ta ce, ta da mota, ga mu nan fitowa yanzu nan Usman. Mahir ya kasa da murya ya ce, Mama yanzu fa za ta fito, ai na san wankan take ne. Mama Ladi ta miƙe ta sa jakarta ta ce, oho, ko ma canja fata take, ni dai gashi a kwaso min gara ta in san inda dare ya min. Mahir ya amshi jakar ya ce, mama kin san yadda mata suke daɗewa a banɗaki ba, yanzun nan za ki ga ta fito. Bai jira me za ta ce ba ya tafi kicin ɗin Hasina. Hasina ta miƙe zaune daga kwancen da take tana nazari, to ko ba komai, ai za ta so ta ga waɗanda suka zo gida. Hijab ɗinta ta ɗauka ta saka sannan ta fito falon. Da Mira ta fara haɗa ido, wani irin faɗuwa gaban ta yi, da farko ta kasa ƙarasowa. Mira ta ɗauke idonta, Hasina ta ƙaraso falon tana tafiya a hankali. Ta zauna empty chair ta gaishe su kamar mai ciwon baki. Mama Ladi na kallonta da kyau ta ce, mijin naki bai gaya miki mu su waye ba ne hala? Ta ɗan girgiza kai ba tare da ta ce komai ba, tana ɗan juya ido. Mama Ladi ta ce, to ƙanwar kakarsa ce ni, uwa ɗaya uba ɗaya. Ita kuma waccan da kike gani ƙanwar uwarsa ce, uwa ɗaya uba ɗaya. Ta gefenta kuma ƙanwarsa ce, sai dai kawai akwai aure a tsakaninsu ne a yanzu, ba kamar yadda da kika sani ba a baya. Yanzu abubuwa sun canja, duk da dama mu mun san da aure a tsakaninsu, su ne dai ba su sani ba. Amma ƙanwarsa ce halak malak. Sosai gaban Mira ya faɗi, sai dai na Hasina ya fi nata faɗuwa. Mama Ladi ta ci gaba da cewa, shi ne dama na ce a kawo ni in ga gidan ɗana, in sa albarka, ba wai zuwa ne takanas ta Kano don ke ba. Tun da ai na ganki a can gidan. Tana kaiwa nan ta miƙe ta ce, Mariya zaga da ni in ga gidan, mu yi wucewar mu. Ko gama miƙewa Anti Mariya ba ta yi ba. Mira ta miƙe. Mama Ladi ta ce, yauwa mu je har da ke tunda gidan yayanki ne. Kicin suka ga Mira ta nufa, Mama Ladi ta ce, au to, ganawa ta je za ta je yi da yayan nata. Mu je Mariya. Hasina ta dinga bin Mira da kallo, zuciyarta na bugawa. Anti Mariya ta buɗe wani spare room ta ce, wannan ɗakin baƙi ne ina ji. Mama Ladi ta ce, wai gashi da girma haka, kin ga ai ko hutu ake yi, Mira za ta iya zuwa nan ta yi hutunta idan can gidan ya ishe ta. Mira na shiga kicin ɗin Mahir da ke ɗiban cincin da cokali yana saka Mama Ladi a jakarta. Ya juya, ya yi mamaki da ya ganta, ita kanta sai da ta ɗan gigice ta fara kame-kame. Ta ce, dama yaya, ina son ka ara min wayarka ne. Mahir ya ce, kin yadda take ne? Ta gyaɗa masa kai. Ya ce, to an jima zan sa a kai miki wani gida. Wani iri kike so? Shiru tai tana wasa da handle ɗin ƙofar ɗin kicin ɗin ya ce, okay, na ma san wanda yake so. Ta ɗan kalle shi ta ce, to wanne? Ya ce, idan na kai za ki gani. Ita dai ba ta sake cewa komai ba ya ce, zo ki ɗibar mata snack ɗin, ban san yadda ake yi ba. Ƙarasawa ciki tai ta amshi jakar, sannan ta fara ɗeban kayan garar tana zubawa a ciki. Yana tsaye a gefe yana jiran ta gama zubawa, aka buɗe ƙofar. Hasina na huci cikin ɗaga murya ta ce, ni fa ba zan ɗauki wannan ba Mahir. Mahir kallonta kawai yake, Mira bata ko ɗago ba, ta dinga zuba Mama Ladi alkakin da take. Hasina ta ƙaraso cikin kicin ɗin jikinta na wani tsuma, tsabar ɓacin rai ta ci gaba da cewa, ba zan ɗauka ba, ba zan yarda wata banza da ba ku da haɗin komai da ita ta dinga shigo min gida ba. Sai a sannan Mahir ya ce, kin san wani abu Hasina? Za ki iya yi min rashin kunyar ki. Ki gaya min duk abin da za ki gaya min ɗauka, amma kar ki kuskura ki sa Mima a rashin hankalinki, don a nan ne ranki zai yi mugun ɓaci. Ki cire Mima a bakinki. Cikin ɗaga murya Hasina ta ce, ka yi abin da za ka yi Mahir, na ce ka yi abin da za ka yi, ba Mimu ba, ko ma wace ce. Na sa ta a baki ɗin, ka yi abin da za ka yi in za ka iya, kuma ƙarya na yi ne?
Ko da abin da ka haɗa da ita, banda kasancewarka ‘yar uwarka musulma. To wa ma ya san ko kafira aka haife ta? A yanzu dai Mahir babu wanda bai san wace ce ita ba, da ni ka munafurce ni baka gaya min abin da ke faruwa ba. Na fasa aurenta da aka yi saboda rashin asalinta. To har gida aka je aka same ni aka gaya min duk abin da ya faru. Kowa ya san ba ta da asali, ‘yar tsintuwa ce kawai wacce ma ba a san ta hanyar da aka same ta ba. Kallonta kawai Mahir yake babu ko kiftawa. Hasina na tafa hannu ta ce, "Insha Allahu kuma sai ta zama abin kyama a al'umma, don dama irinsu ne abin kyama, tunda a wulaƙance aka yasar da ita. Kai kanka sai ka ji gwara ka saka maƙiyinka a ido da ka saka ta a ido. Sannan ma tun kafin haka sai ta fara nuna muku cewar ita tsintacciyar mage ce." Hasina na kaiwa nan ta fice daga kicin ɗin tana huci, sai bayan kusan sakan 20 Mahir ya juya ya kalli Mira. Kulle jakar hannunta take ƙoƙarin yi duk da idonta a ƙasa yake, amma yana iya ganin hawayen da ya cika shi. Lokaci ɗaya jikinsa ya sanyi sosai, ya ma rasa me zai ce mata. Ta ajiye masa jakar hannunta a kan cabinet ta nufi ƙofa, ta fita daga kicin ɗin. Har sannan su Mama Ladi ba su fito a falon ba. Hasina ta kasa zaune, sai Safa da Marwa take a falon, zuciyarta na wani irin ƙuna. Ta bi Mira da ta nufi ƙofa da kallo har ta fice daga falon. Wani murmushi Hasina ta yi ganin har da hawaye a idonta, nan da nan ta ji ta samu natsuwa a ranta. Ta nemi kujera ta zauna, ta sauke wani ajiyar zuciya. Mira na isa ƙofar gida ta tadda Usman a tsaye cikin motarsa, ya runguma hannayensa yana jiran 12 ta yi, idan ya ga ba su fito ba ya wucewarsa. Tunda ta fito yake kallon ta, ganin yanayinta ya ce, "Me ya faru?" Ta ƙaraso kusa da motar ta kasa ce masa komai. Lokaci ɗaya kawai ta fashe da kuka. Da mamaki ya ce, "Me ya haka? Kuka me kike haka?" Ita kam kuka take kamar ranta zai fita. Kalle-kallen wajen ya fara yi ya ga babu kowa. Ya ce, "Ki gaya min, me aka miki? An miki wani abu ne?" Still ta ki ce masa komai sai kuka. Ya jawo ta gefensa yana kallon sa ya ce, "Ba za ki gaya min me ya faru ba? Me suka miki a gidan?" Still ba ta ce komai ba, don kukan ma ba zai bari ta yi magana ba. Ya dawo yana facing ɗinta ya yi ƙasa da murya ya ce, "Ki gaya min me ya faru." Ganin ba za ta yi magana ba ya buɗe bayan mota ya ce, "Shiga ciki." Juya masa baya ta yi ta haɗe kanta da motar. Ta ƙi shiga tana rusa kuka. Cikin muryarsa a hankali ya ce, "Mimi." Sai sannan ta juyo ta girgiza masa kai cikin rawar murya ta ce, "Ina son zan je wajen Ammi." Shiru yana kallon ta can ya ce, "To shiga in kai ki." Shiga cikin motar ta yi, hawaye na sauka a idonta ya kulle motar sannan ya shiga gaba ya tada mota suka bar layin. Sai da suka hau main road ya kalle ta ta madubi, zuwa sannan ta daina kukan ta jinginar da kanta da motar. Kana ganin ta kasan ta yi nisa cikin tunani da ta faɗa. Bai ce mata komai ba har suka isa gida don bai sanya mata magana ta fara sabon kuka. Mama Ladi ita kam ta ce, "Ahab, ai dama tun suna yara suka iya munafurci Mira da Usman ba, samai zuciyarsu ba kyau. To ban da rashin kyan zuciya, mu taho rimi-rimi ana hira a mota, daga ƙarshe ku zame ku tafiyar ku ku bar mu. To da babu Mahir ɗin wa zai mai da mu gida yau? Wallahi da na sani ma jiya da ban kare shi a wajen Hajja ba, don irin dukan da ya yi ma Badiya ya ci a ce yanzu yana police station wajen 'yan sanda yanzu haka da ya sumar da 'yar mutane sai ya ce me." Hasina da ke tsaye a falon tana ɗan murmushi ta ce, "Ki yi haƙuri Umma, ƙila wani uzurin ne ya taho masu." Mama Ladi ta ɗan kalle ta ta ce, "Ke kuma wannan magana ai ta family ce, ba sai kin sako wa mutane baki ba. Sun ga za mu ɓata musu lokaci ne ya sa suka yi tafiyarsu tunda suna da abin yi, wa ya saka bakinki?" Daga haka ta nufi ƙofa, tuni dama Anti Mariya ta fita daga falon. Hasina bata ko damu da abin da Mama Ladi ta ce mata ba, don ita yau ranta fari tas, tana kallon Mahir da ya bi bayan Mama Ladi cike da shagwaɓa ta ce, "Sai ka dawo baby. Amma don Allah kar ka jima." Ya ce, "Okay insha Allah." Daga haka ya fita daga falon. Hasina ta zauna kan kujera tana wani murmushi, ita ta ma manta rabonta ta ji daɗi da nishaɗi irin na yau. Mahir na ajiye Anti Mariya, Mama Ladi ta ce, "Ba za ka shigo ka gaida babar taka ba bawan Allah?" Ya ɗan yi murmushi ya ce, "Zan shigo an jima da daddare in gaishe ta ai." Mama Ladi ta ce, "Duk ɓarin jikinka koma wajen waccan koɗaɗɗiyar matar taka ce ko?" Ya ‘yar dariya ya ce, "A'a ni ban ce haka ba, Sallama ya ma Anti Mariya, ya yi ribas ya bar layin. Ko da ya koma gida, Hasina har ta yi wanka shaf shaf, ta haɗa tsadaddun turarurrukanta a jiki, sannan ta ɗauko wasu shegun ƙananan kaya ta saka. Tana mai maraba da shigowa tun daga bakin ƙofa ta rungume shi. Ya sumbace ta a goshi, sannan ya ƙarasa cikin falon ya zauna, ita ma ta zauna kusa da shi kamar za ta shige jikinsa. Tana kallon shi kamar Mariya. Ya kamo hannunta ya ce, "Me za ki haɗa mana na lunch ne?" Ta ce, "Abin da baby na ya fi so." Ya ce, Ko mu je wajen siyan abinci mu ci?" Ta juyo ido ta ce, "Ƙwarai kuwa." Ya ce, "To shirya mu tafi." Hijab ɗinta har ƙasa ta saka kan kayan jikinta, sannan suka bar gidan. Dama bai shigo da motarsa ba, a waje ya fakin. Duk da ita ta zaɓi abin da za su ci bayan sun bar wajen cin abincin. "Zan biya gidan su Ahmad in ba shi saƙo." Ta ce, "O, bai koma Abujan ba ne shi?" Ya ce, "A'a, ya koma. Ƙaninsa ya ce in zai je Abujan gobe." Ta ce, "To okay." Suna kusa gidan Hasina ta kalle shi tana murmushi ta ce, "Kamar in shiga gida nake ji." Murmushi ya shi ma, don dole sai ka wuce gidansu kafin ka ƙarasa gidansu Ahmad a layin gaba. Saboda yawan zuwa gun abokinsa na yarinta ya sa suka haɗu da ita a unguwar. Yana isa daidai gate ɗin gidansu ya ce, "Ko za ki shiga ki gaida su Momi kafin in dawo daga gidansu Ahmad ɗin?" Ta zaro ido ta ce, "Kai baby, dama ana haka?" Ya ce, "Me yasa ba za a yi haka ba? Ai kamar yadda kike yawan faɗa, yanzu muna era ɗin wayewa ne." Ta yi dariya ta ce, "Kuma fa haka ne, to in ka dawo sai ka kira ni in fito, amma fa zan ji kunya." Yana kallon ta ya ce, "Ba wani kunya baby, ki gaida su Momi." Bude motar ta ce, "Shi kenan sweet, amma fa kar ka daɗe." Ya ce, Ina miƙa zan juyo ai, ke ce ma zan ce miki kar ki fito da wuri ki shanya ni a nan." Ta sauka daga motar tana dariya ta ce, "Haba, ai ni ba na ma sha'awar zaman gidan namu yanzu tunda na ɗanɗani zaman gidanka. Ai gidan miji daɗi da shi na daban ne." Kulle masa motar ta yi tana masa kallon ƙauna ta ce, "Sai ka dawo hubby." Ya ce, "Okay, but ji mana." Har ta fara tafiya ta juyo tana kallon sa, ya gyara zamansa ya ce, "Ki shiga ki wa iyayenki bayani. Ki shiga ki wa iyayenki bayani inda kika rasa budurcinki ba ki kawo shi gidan mijinki ba. Bayan haka kuma ya kamata su tarbiyyantar da ke da ɗabi'u masu kyau da suka baki don ya miki ƙaranci tarbiyya. Idan kin musu bayanin na farko, wannan shine main issue a nan. Sa iya nema na idan ba su gamsu da jawabin ba, ni kuma sai in ƙara musu da kaina. Wannan shine idan ina da lokaci ma fa kenan. Sannan a dawo batun rashin tarbiyyarki da rashin ɗa'arki. Wannan kuma ban san na wane lokaci zai ɗauka a koya miki ba. Ina tunanin dai shi ne abin da na fi damuwa da shi. Sannan abu mafi muhimmanci shi ne budurcinki da ban san a inda kika je kika zubar da shi ba. Ina ji ƙaddarar aurenki a kaina take. Ita wacce kika kira tsintacciya mara asali, zan iya rantse miki cewa rayuwarta tana nan yadda take, ba ta zubar da mutuncinta ba, saboda uwata ce ta bata horo tun tana yarinya, kuma ita ma ɗin tana da wani kaɗan daga cikin training ɗina. Ni na raine ta tun tana ƙarama har ta girma. Kin ga kuwa ba mutunci ɗaya gare ku ke da ita ba, ke kin watsar da naki." Yana kaiwa nan ya tada motarsa ya yi zoom up ya bar ta a tsaye a kama a wajen kamar gunki, ko ƙifta ido ba ta yi. To 'yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da.